لله مطروح حوت منه الثناء نفس الهدى وسؤدد المحسودا ومجرح ما غيرت منه القنا حسنا ولا ألحقن منه جديدا وثواكل في النوح تسعد مثلها. أي أرأيت ذا سؤل يكون سعيدا إن تنعم آتت كل نفس حسرة أو تدعو سدأة الجبايا الميدايا أبراتها تحيي الثرى لو لم يكن دفراتها تحيي الرياض خمودا. إنا لله وإنا إليه راجعون. فسيعلمن الذين ظلموا آل محمد أي منقلب ينقلبون والعاقبة للمتقين. يقول الله في محكم كتابه: بسم الله الرحمن الرحيم. والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون. صدق الله العلي العظيم. صلوات. A duk lokacin da ɗan adam ya samu kansa a duniya, ko kuma ga mabiya musulunci za mu iya cewa tun lokacin da ɗan adam Ubangiji ya halicce shi, ya samu kansa a wannan duniya, akwai tambayoyi da za su zo masa. Sanda ya cika hankali, hankali ya zo masa, bai da wasu matsaloli na rashin hankali ko kuma tabuwa, ya zama mai hankali kuma yana idrak abubuwan da suke tare da shi. Wasu tambayoyi za su zo masa shine: shin daga ina nake? Misali, waye ya halicce ni? Wanda ya halicce ni, me yake nufi da ni? Me yake buƙata da ni da ya samar da ni a wannan wuri? Wannan su ne tambayoyin da zai tambaya da makamantansu. Sannan don neman ya amsa wa kansa wannan tambayoyi da ya yi, zai yi amfani da hanyoyi na sani wanda Ubangiji ya wanzar masa da shi a jikinsa. Kamar yadda muka karanta a ayan da ya kamata, ɗan adam bai san kuma ba, amma ya bashi menene asam, ji, wal absar da gani, wal afida da akal. Wannan dai hawas khamsa wanda muka sani da five sense organs. Bayan amfani da su, akwai kuma abubuwan da suke angaza shi domin ya ci gaba da neman amsoshin wannan tambaya da yake wa kansa. Wani abubuwan su ne kasancewan tsarin halittansa, Ubangiji ya halicce shi da wannan abubuwan. Na ɗaya shine hubbul istitla. Idan aka ce hubbul istitla, wato curiosity kenan, son sani. Ɗan adam da curiosity Ubangiji ya halicce shi. Abu na biyu shine ɗan adam a tsarin halittansa yana son dukkanin kamala, duk wani abubuwa da zai ba shi kamala zai fito da kamalansa. Abu na uku shine duk wani abun da zai jawo ya amfana da shi, wani abun da zai amfana da shi zai kusanta da wannan abun, dukkanin wani kuma abun da zai cutar da shi zai nisanta da shi. Don haka amfani da wannan hanyoyin yake neman tambayoyi, Yake neman amsan tambayoyinsa. To wannan abu ne wanda da a samu a dukkanin ɗan adam. Kowane addini yake, yana da addini ko bai da addini. Wani abubuwa da yake amfani da su don nema sanin waye ya halicce shi, ina yake, ina za shi, na amfani da hankali da kuma sauran hawas nashi, za su iya kai shi zuwa hanya na gaskiya. Ya zama bincike da ya yi sun isar da shi zuwa hanyar addinin Musulunci ta hanyar ma'alumat da kuma research da ya yi. Haka kuma har wala yau wasu za su iya menene bincikensu ya zama akwai naƙas a ciki ko kuma wani abu makamancin haka, ya zama menene ya kai su zuwa wani addini daban wanda ba addinin Musulunci. Shi ya ga rana yana wahala da rana, zai iya bautawa rana, ya ga irin tunda daga rana yake samun amfanunnuka da yawa, zai bautawa rana. Wani zai bautawa dutse, wani zai bautawa tsawa saboda yana tsoron tsawa lokacin ruwa, wani zai bautawa wuta da dai makamantansu. Haka ya tafi a tarihin ɗan adam. Wasu kuma sai suka ce a gaba ɗaya mu ba mu yadda da ma akwai wani abu da yake nan wanda ba ɗabi'a ba. Wato wani abin da ba za mu yi testing ba, ko kuma mu ji ƙanshin shi, ko kuma mu taɓa shi da hannu, ko kuma mu yi feeling ɗin shi a jikinmu, ko kuma mu gan shi mu sa a idonmu. Dukkanin wani abu wanda ba wannan ba to ƙarya ne, babu samuwan shi. Wato dukkanin mawara a ɗabi'a bai da samuwa. Kuma hakan yakan faru ne saboda mene? Saboda kasancewansa baya alaƙa da wani abu wanda ba nan ba, ko kuma ya sa wa'innan abubuwan na malmus wanda zai iya taɓawa ko ya gani su ne kaɗai abubuwan da za su ba shi amsa. To a wannan magana a nan ne ake fara samun jadal da tambayoyi da hiwar da munakasha tsakanin ma'abota addinin Musulunci. Muka ajiye wancan addinin a gefe tunda ba shi ne na gaskiya ba, addinin da take tafiya yau a duniya kowa ya riga ya san addinin Musulunci. Hiwar ɗin takan tashi tsakanin ma'abota addinin Musulunci da kuma ma'abota al'ulum wa teknolojiya wanda suka yi imani da science. Ta yadda na farko, wato ma'abota addini sun yi imani akan cewa wannan abubuwa da muke gani ba su ba ne kaɗai, akwai mawara a ɗabi'a, akwai wani abin da gaib ne, ba ma ganin shi, ba ma taɓa shi, amma akwai idrak da muke yi nashi wanda yana exist. Na biyu kuma suka yi cewa menene? Dukkanin wani abin da ba iktishaf da a yi nashi ba da wannan hawas, ko kuma a muktabar a lab, ko kuma wasu abubuwa makamancin wayannan wajaje da suke amfani da su domin ƙirƙiro ko samo wani abu, to wannan abun baya existing. To a nan ne tambayan yanzu: shin addinin Musulunci yana kore science ko kuma yana ƙin ko yana inkarin science da technology, ko kuma akwai jihan da addinin Musulunci ya tafi da shi da kuma jihan da addinin Musulunci bai tafi da shi ba? Wato jihan da addinin Musulunci ya yarda da shi domin wannan iktishaf da amfani da science da technology, da kuma jihan da bai yarda da shi ba yana inkarinsa. Amsan shi ne, lallai addinin Musulunci na farko yana tashji, yana kwaɗaitawa wa mabiyansa domin menene? Neman ilimi da kuma iktishafat, bincike ko da kuma research. Addinin Musulunci yana mene? Yana tashji na mabiyansa zuwa wannan. Ta menene? Ta hanyar da bai hana su yin amfani da wannan science da technology din ba domin isar da menene?
Domin isa zuwa wannan natija da yake buƙata ko kashaf da yake buƙata. Sai zama addini ya barka ka yi amfani da dukkanin wani abu da science da technology ya wanzar maka, amma akwai dokoki. Ya kasance wannan iktishaf ko kuma abin da za ka fitar ko za ka samar, ya zama ana amfani da shi ne ta hanyar da shari'an addinin Musulunci ya faɗa, ta hanyar da ba za ka cutar da mutane ba, ko ta hanyar menene da ba za ka zama ka cuci wani ko ka samar abin da zai cuci al'umma. Misali a nan, a ce wani daga ciki ya samu wani application maybe, ko kuma ya yi computer science, ya samu wani application da zai taimaka domin fahimtar karatu ko haɗa littattafan addini ko haɗa littattafan boko wanda zai taimaka wa mutum domin ganewa. Wannan abu ne wanda menene zai taimaka wa Musulunci da musulmai. Ko kuma ya yi abu na wasan yara, amma mai karatu ne da makamantansu da suke koya a kansu. Ko kuma ya yi amfani da biotech, maybe biotechnology, wanda suka zama ba su da hannaye, ya yi amfani da nanos, maybe ya yi creating hannu wanda zai iya amfani da kwakwalwar mutum yana amfani da shi. Ko kuma ya samo cure, maganin wani cuta mai cutarwa sosai. Ko kuma ya samo ta wasu hanyoyi ta hanyar da ba cutarwa da za su taimaka domin bunƙasa kasuwanci ko kuma gona ko kuma dukkanin abubuwa da muke tafiyar da shi a rayuwarmu. To wannan dukkanin abubuwa da za su kasance suna taimakawa ne ba suna ɓatarwa ba, addinin Musulunci ya yarda da shi, bal yana tashji, yana angaza mabiyansa da su taimaka domin menene su san irin wannan abubuwan ko kuma su koya. Amma menene ya kasance akan hanyar addini, kuma ya kasance akwai adalci tsakanin wannan abu ba tare da samar da abin da ya samar da matsala tsakanin ‘yan uwa musulmi ba, ko kuma tsakanin wanda suke amfani da shi da wanda ba su amfani da shi, ko kuma ya kasance abin zai kawo, zai zama sal, wato zai zama matsala ga addini. A wannan ɓangaren abu ne mai sauƙi, addini ya yi ka samar ko kuma ka samo ko kuma ka fitar ko kuma ka yi creating ko kuma ka yi amfani da dukkanin abubuwan da science suke bayar domin ka yi wannan iktishafa ɗin ko ka fidda wannan ilimi ko abin da zai taimaka wa musulmai da kuma community na musulmai gaba ɗaya. Amma kuma jihan da muka samu bambanci da su shine dukkanin wani abin da zai jawo, littafi ne, application ne, waye ne, wanda zai jawo inkarin din nasu, ya zama addinin farko wannan abin da aka yi creating ta amfani da science ko technology ya kawo matsala ga addini, ko kuma menene ya ƙi addini, inkar addini, ya ce addini babu shi, ko kuma zai jawo inhirafat, wato lalacewa da gurɓacewar al'umma, ya zama ta hanyar samuwansu ne, ko kuma ta hanyar community nasu ne, bi'a da suke zaune a ciki, ko kuma ta hanyar siyasa ne, ko kuma ta hanyar akhlaq. In dai wannan samar da abun ko wanzar da shi zai kawo matsaloli akan wayannan abubuwan, to addinin Musulunci na farko ya ce bai yarda da shi ba. Kamar misali abin da yake inkar malamai wanda ba su yi imani da Ubangiji ba, ba su yi imani da wajibul wujud ba, su ce mene? Su ce ba Allah, su yi littattafai, su yi abubuwa da yawa wanda suke gwadawa Ubangiji babu shi. Wannan abubuwa ne wanda menene suke kawo matsala. Ko kuma su yi littattafai da yawa suna rabarwa kyauta, ko su yi films ko cartoons ko kuma wani magana ko kuma wani wasa ko wani abin da zai ce menene Kan cewa ga yadda duniya ta samu kanta, kamar theory, Big Bang theory, nazariyyar infijar al-alam. A ba wanda ya samar da duniya, duniya ta samu kansa. Mu musulmai mun yi imani da akan cewa dukkanin wani abun da ya samu yana da wanda ya samar da shi, ko ma menene. Kuma wai kasance wanda ya samar da shi baya buƙatan shi domin ya ci gaba da wanzuwa. Don haka idan sun ce duniya ya samar da kansa da kansa ne, to sai su gaya mana kafin duniya menene samuwa. Ko kuma abubuwan da zai zama gaba ɗaya shi addinin ma hanyoyi fina-finai ko documentaries ko kuma littattafai wanda za ka sun yi inkarin dini. Kasancewar karatunsu ya koma akan wa'yancan wanda suka bi hanya ko kuma wanda iktishaf nasu bai ba kai su zuwa addinin musulunci na daidai ba, ya kai su zuwa addinin da ba daidai ba. Sai kaga sun yi littattafai da yawa akan cewa mene addini asalinsa ba wani Ubangiji, ba wani annabi da aka turo. Addini asalinsa don tsoro ne, ya ga tsawa yana jin tsoronsa, shi ne ya fara bauta wa tsawa, ya ga wuta yana jin tsoronsa, shi ne ya fara bauta masa, ya ga turun wani tsohon sarkinsu, wato kamar gunki, wanda da mugu ne azzalumi, saboda tsoronsu da suke ji suka fara bauta. Akid akwai wanda a tsawon zamani sun samu irin wannan abu kuma suna yi. Amma kuma hakan bai kasance cewa duka addinin sun zama ɗaya kamar addinin musulunci. Don haka wannan abubuwa ne wanda za a guje su. Ta hanyar kuma da another abu da muka samu ikhtilaf da su ta hanyar da zai samo matsala, a ce misali hanyar iktisad, abin da ya shafi economy. Sau da yawa yanzu turkul iktisab gairi shar'iyya ya zama muntashira sosai. Hanyoyin samuwa na kuɗi, hanyoyin samun kuɗi ko hanyoyin making kuɗi, wanda hanyoyi ne ba na shari'a ba, ya riga da ya zama abu ruwan dare. Sau da yawa yanzu akwai application da yawa ana yi ko kuma groups da yawa na WhatsApp, Telegram, waye na abubuwan da sauransu. Ka kawo naira kaza za mu baka kaza zuwa lokaci kaza, ka kawo naira kaza, bankuna. Riba ne a ciki. Mun karanta policy ɗin, menene ake faɗa policy, wannan tarin karatu wanda kowa in ya zo zai karanta wani abu bai so ya karanta shi, sai dai ya je me zan samu a ƙarshe ko kuma me zai biya mun buƙata kawai. Ko kuma muna tsoro mu duba ya gaya mana wannan abin addini ya ce babu, sai mu zauna kawai mu biya buƙatu. Sai ka samu mutum yana cin riba ba tare da ya sani ba. Ƙimar, akwai abin da ya zama ruwan dare a Najeriya. Na gamu da wasu musulmai wasu wanda suna yi amma ba su san haramun ba. Bet da ake yi ɗin a cikin wayanka 10 yanzu ka danna ba waya in dai datan ka a buɗe ne, a cikin talle 10 da za su kawo maka wajen guda takwas duk na bet ne. Ka yi betting a kan ƙwallo ne, a kan boxing ne, a kan wani abu ne. Dukkan wayannan abubuwan da makamantansu da aka samu menene technology ne ko kuma science ne ta yi creating ɗin shi wanda yana cutar da mutane ko kuma ba hanya ne na addini ba, amma mutum yana ganin yana samun kuɗi. Daga ciki akwai hanyar da yake gurɓata albi'a au ijtima, abin da ya shafi community. Number one shine wasa'ilin tawasul, hanyoyin sada zumunci. An ce masa hanyoyin sada zumunci, masha Allah, alhamdulillah. Amma sada zumunci ake yi WhatsApp, Telegram, Facebook da su babban shaiɗanin ciki. Me ma suna abin nan? TikTok.
Me TikTok yake yi? Me wayannan abubuwan yake yi? Goma in kana bi, kana tafiya, kana yi a kai. Hanyoyin da suke amfani shine menene? Hanyar da suke baka ma'alumat munharifa wa mu'ziya. Fake information da kuma abubuwa wanda menene za su cutar da kai ba tare da ka sani. Yanzu wani ya zauna ya ɗan yi maganganu, ya ce ya san abu, shi kenan sai a bi group ɗin WhatsApp ta cika maka box ɗinka da maganganu, in ba ka yi wannan ba za ka yi kaza. Wannan ya ce ka yi tafiya, wannan ya ce yawan tafiya yana sa mutum kar ya mutu da wuri. Wannan ya ce shan ruwa yana da amfani, sai ka samu at the same time a YouTube wani ya ce ma yawan shan ruwa yana jawo kaza. Wani ya ce ka ci abinci yana da amfani, wani ya ce cin abinci bai. Ko kuma yana gaya maka information akan ƙasarka ko kuma addininka wanda ba haka ba ne. Goma in ka danna kana so ka san wani akan addini, abu akan addini, sai ya fito maka da information daban wanda yake against addini. Tun ba daidai ba ne har ka fara jin irin, ai da ka fara jin abin kana against shi, ko kuma ka fara jin in an zo abin addini sai ka fara gujewa. Saboda menene? Za a ganka mutakhallif, wato kai menene? Ɗan baya ne, ɗan maci baya, ko kamar yadda suke kiran mu kamar 'yan Afirka. Idan ba ma irin wannan shirmen da suke yi. Still ana amfani da wannan abun domin tashtit. Tashtit na me? Wato a rarraba kai. Za a baka wrong information a kuma raba kan. Malam wane yana ce kaza zai zama a ko'ina. Kana taɓawa trending number one. Ya zagi malam wane, malam wane. Shikenan sai a ce duk abin da kake nema na addini za ka samu, amma me musulman suke amfani da shi? Zagin juna da cin mutuncin juna. Maimakon a duba jiha da ya zama an haɗu ba jiha da ya rabu ba, sai ana bin jiha da ya zama an rabu. Suna amfani da shi ta hanyar menene? Siyasa. Ta yadda za su yi tafriq na ideology ɗinsu a kan mutane. Shekara kaza ya kai ki aure, a ban tsara makarantar boko ba. A menene, akwai ma debate da ake a makaranta wani early marriage ko? Na taɓa yin debate da early marriage in ban manta ba. A lokacin na yi, na ba da point mai kyau, amma ban san me nake yi. Ashe a addini babu shi. Kuma duk point ɗin da suka kawo duk against karatun addini ne. Amma menene, kai an riga da an koyar maka irin wannan abu, ka riga da ka gani. Ka yi feeling nashi. Maimakon ka zama insan ilahi, ana ƙoƙarin a mai da kai insan madi. Duk wani abin da ba za ka taɓa ko ka ji shi ba, ko kuma wane ne ya faɗa, saboda in ka je ofis ɗinsa ko in yana zaune yana magana, ya tara wasu abubuwa a bayansa da yawa. An ba shi girma kaza, an ba shi girma kaza, an ba shi girma kaza. Don haka an ba shi girma kaza, duk abin da ya faɗa daidai ne. Takarda ne. A cikin takarda in ya faɗi, mai ƙosai za ta ɗauka ta sa, ita amfanin ta ya biya mata ƙosai. Kaifin basira. Daga cikin ideology ɗinsu wanda yanzu ya zama ruwan dare a duniya gaba ɗaya, alhamdulillah, mutanen Najeriya ko kuma in ce West Africa kaɗan ne. Kamar abun gay marriage da suke tallan shi. Kowa a nan ya riga da ya san kalar rainbow. Ko? Rainbow abu ne in ya fito aka yi ruwa, kala ne mai kyau, kowa yana so da waye da sauransu. Amma yanzu ya zama abin kyama ga wanda suka san me rainbow yake yi. A Ubangijin, har da wanda suka yi addini a cikin coci. Ubangijin da ya halicce ku yana so, ya mutu wa zunubanku. Da baya so ka aure shi, zai yi ka ne ko kuma zai sa son ka a ran shi, ko da baya so ta aure ta. Irin wannan gurɓatattun idea, duk fim da ka kalla sai ka gani, duk tallan da za ka yi goma sai ka ga irin wannan maganan. The fact that debate ma da ya zama ko da yaushe idan aka duba me yake faruwa a kan duniya, sai ka ga menene irin wannan abu, ko kuma menene gender equality.
Kwanakin baya an mana bayani wace ce mace, matsayinta da Ubangiji ya ba. Amma ya zo yana ga a kake da ki zauna a gida, addinin Musulunci kunshe ku yake ya sa muku hijabi, ya mai da ku ne mutanen baya. Ya kamata ya zama ke da menene namiji equal. Tare kuke, ɗaya kuke. Mu kuma addini ya ce mana mata ya ba su haƙƙinsu, maza ya ba su haƙƙinsu, kowa ya sa shi kuma ya ba shi duties da responsibility nashi. Ga gender dysphoria da muke facing yanzu. A'a ne wasu sai ka ji suna cewa su mace ne, bayan namiji ne, sai ce shi ya identify shi akan mace. Yara ƙananu a makaranta ba su zo nan ba suke fara koya musu irin wannan abubuwa. A hakan kuma ake ce musu menene freedom ne. Ka fito ka zama abin da kake so, ka yi abin da kake so. Shi ne freedom. Ka sha abin da za ka sha, ka zagi wanda za ka zaga, ka yi abin da kake buƙata. Freedom ne. Sai ka ji mutum ɗaya, yanzu kamar misali a yaren Turanci ko akwai in an ce menene he, shi ko she, ita ko they, dukansu. Da wasu sai su zo su yi ce sun yi identifying kansu as they. Mu kuma bayan mun san they mutane da yawa ne, mata ko maza da wani. Irin wannan cutar kuma a gwada maka ba daidai ba ne, su suke trending, su ake ba su aiki, su suke tafiyar da wanda ake ganin ƙasashen manyan ƙasashen duniya gaba ɗaya. Ga Amerika muna gani abin da yake faruwa. Tun ne wanda bai san abin da yake ba kuma fatin su ne. Saƙon ba su damu ba, Biden ya tashi mansa da wane ne, as far as suna biyan buƙata. Menene dalili? Shine duk a sa muku wannan abubuwan domin a janye ku daga family ku, ya zama gwamnati ita take tafiyar da ba ta hanya na wani. Suna tallansa su Uganda da South Africa da wasu wajaje, musamman Uganda sun samu problem akan kin passing bill akan sun yi supporting cikin wasu a irin su Kenya da South Africa ma ya zama normal. Har ya zama wani suna da watan su na musamman da suke fara. Wani abu ne wanda ciwo ne sosai, bai iso nan ba ya iso. Shi yasa wata rana takalluf da suke gaya mana na kan dini ba takalluf ba ne. Mu da muke kan addini mu muke da asalin freedom. In za ka yi abin da kare zai yi, me bambancin ka da shi? To wannan abu ne wanda shi ma menene science da technology ake amfani da shi. Magani suke bayarwa wanda suka yi creating. Me wannan magani yake yi? Cutarwa yake yi. Maganin da ake ba wa shanu ko kuma abin nan na castration shi suke amfani da shi, ake ba wa ɗan adam ya sha, yara tun suna yara. Sun mai da su dabbobi. Kuma in za su kawo ma information, su kawo ma menene information. Su yi amfani da hanyoyin sada menene zumunci ko domin ɓatar da kan mutane, amma suna amfani da shi wayar da kai. Wannan abubuwan da suke amfani da shi ta hanyar siyasa kenan. Ta hanyar akhlaq, za mu ga abubuwan da muka ɗan lissafo a baya. Za mu ga abubuwa ne wanda menene science da technology mun duba, wato demerit, wato ta ɓangaren da muka samu ikhtilaf da su, yake kawo menene inhiraf, yake kawo lalacewa a mujtama na Musulunci da kuma musulmai. Bal suna amfani da shi ne muta'ammid, suna sane suke amfani da shi domin menene? Domin yaƙi da suke yi against musulmi da kuma musulunci. Sai dai yawanci daga cikinmu ba mu sani ba, ko kuma mun sani amma menene bai dame mu ba. Wannan abin da nake gani haramun ne, wannan abin da ake haramun ne, na karanta na gani kowa ne, amma bai dame ni ba. Bet da ake yi din na haramun ne, amma menene ne bet zan samu 1,000 ko 2,000 bayan 500 na sa, bai dame ni ba. Wannan Abin nan rashuwa, a sorry, amma riba bai dame ni ba, kuɗi na zai ƙaru. Ai da mun sani ko kuma ko mun sani ba, ko kuma mun sani amma saboda yana biya mana bukatunmu da shahawat namu ko da selfishness namu da greed namu, shi yasa menene za mu watsar da su. To in dai haka ne, dan me yasa Imam Hussein alaihi salam ya fito har aka kashe shi? لماذا خرج الحسين عليه السلام؟ لماذا كل هذه المعاناة، الجوع والعطش والدرب وغيره؟ Dan me yasa ya tafi? Wannan duka, wannan ƙishirwa, wannan yunwa da su Sayyida Zainab da sauran sahabbai suka sha. Dan me yasa suka fito? Domin ya samu mulki? Domin ya zama shine khalifa? Ba don haka ba ne, domin islah, domin gyara ya fito. A lokacinsu ba science ba technology, amma menene duka wannan abubuwan da muka lissafo ana akwai hanyoyi da suke isar da sako. Yau idan malami ya fito yana magana na kirki, ko ba malami ba, ko wani wanda ya san abu domin ya yi gyara, sai a samu wasu sun zo su yi discrediting nashi. Imam Hussein ya fito, a ka san malam wani shi ya faɗi kaza ko kuma ya san kaza, eh ya sani, amma ba shi ake yayi ba. Same Imam Hussein an san dan annabi ne, wasu sun sani, wasu ba su sani ba, amma saboda me? Saboda greed nasu, san rai da son zuciya. Same method ne ya canja, abin da ake amfani da shi a wannan lokacin shi aka yi amfani da shi. To dan me yasa ya fito? Dan me yasa suka sha wannan wahala? Ba dan khilafa ba, ba dan mulki ba. Zai iya zama abinsa, ya yi shiru, ya ƙara imamancinsa har zuwa imama. Amma dan me yasa ya tsaya? Menene? Dan islah. Sai mu tambayi kanmu, kan minna minal muslihin? Nawa ne daga cikin mu a nan wanda aikinsu islah ne, gyara? Nawa muke a cikin mu? Bal kathirun minna minal mufsidin wa illam na'rif bidhalik. Ko da a ce ba mu san haka ba, muna ifsad, muna abubuwa da bai dace ba a wajaje daban-daban. Kamar yadda na faɗa ba, wasu abubuwan muna yi ko kuma mun gani mun san ba daidai ba ne, amma saboda sarrafa, saboda za mu iya justifying duk abin da muka yi, sai mu bar shi ko kuma mu yi. Sai ka samu babu dangantaka ko kuma ba alaƙa mai kyau tsakanin ɗan uwa musulmi da musulunci. Sai ka samu ba alaƙa mai kyau tsakanin ɗan shi'a da ɗan uwansa ɗan shi'a. Abin mamaki wanda ya fi haka ma, sai ka samu ɗan shi'a yana zagin ɗan shi'a ko kuma yana kiran shi zuwa mubahala. Ɗan shi'a, eh, dukansu sai su zago in Ashura ya zo. A zo a zauna, sa baƙin kaya, a yi aza, a yi latmiya, a yi kuka, yana fita ya ci gaba da harkan da yake yi. Ya ido, aw ya uduna ila siratihimul ula. Koma halin da suke ciki na da. Zagin 'yan shi'a, duk ta hanyar meye yawanci abubuwan da muke samu amradin nafsiya, iktiab, ko irin su gashi nan da suna depression da waye da sauransu, duk wannan technology ne yana daga cikin abin da ke wanda bai kai ya yi facing ko ya yi magana wa wani ba. Akwai chain of command, akwai respect, akwai abu yadda musulunci ya tsara ya tafi. Yanzu kowa zai ɗauki waya ya yi live ya zagi duk malamin da yake so, ko kuma ka je 'yan shi'a suna shi'a da maganganu mara kyau, tsinuwa da waye da sauransu. Imam Hussein ya je ya kashe, an kashe shi domin mu zo muna wannan abu. Ya fita ya sha wannan wahala domin islah ne, amma muna islah A cikin kanmu, a cikin shi'anci. Sun san abin da suke harbin na imani software sun maka providing duk abin da suke so. ‘Yan Shi'a ba su da aiki sai obsession da ‘yan suna. Ina ruwanku da su? Ku su da sunancin su. Kun samu Shi'a, ku yi shi'anci. Ku tafiyar da shi'anci ta hanyar da imamai da suka koyar mana, ta hanyar wahalar da Imam Hussein da su Zainab da sauransu suka koyar mana da wani. A tashi a kan katanga, idan za mu yi Shi'a mu yi Shi'a, idan ba za mu yi ba wanda suke yi a basu su. Amma wallahi muna mix, wata rana mix ɗin ma ya fi shi'ancin. Duk yadda ya yi sabin kanmu ko kuma ya abin da muke so shi muke tafiyar. Ya zama duk abin da Imam Hussein ba nan kukan da zama da latmiya yake so, gyara ya fito ya yi. Kuma muna facing problems da yawa. Dan me yasa muke faɗa tsakanin mu? Dan mu ne muke yin abu, komai Ubangiji ya tsara mana ya ce ga yadda za ka tafi in ka samu kanka. Abin da Imam Hussein ya fito ke. Me ya ce? Inni lam akhruj asharan wala bataran wala mufsidan wala zaliman. Ban fito domin ina da wani mummunan nufi ba, ko kuma domin in yi zalunci, ko kuma domin in lalata wani abu. Wa inna ma kharajtu li talab al-islah fi ummati. Na fita ne domin in samo menene gyara wa addinin kakana, addinin musulunci. Saboda addinin musulunci lokacin ya gurɓace. Wanda suke tafiyar da addini a lokacin wasu ne wanda ba su san addini ba. Sai yau yana da kuɗi zai ba mu mu ci, shi za mu zaɓa. Alama ya sha giya za mu bi bayan shi sallah, saboda in ya gama zai ba mu cika aljihu. Same abin da yake faruwa tsakaninmu da 'yan siyasa, tsakaninmu da wanda suke da kuɗi, wanda suke a ba daidai muke tsuguna muke da dalilin da Imam Hussein ya fita kenan. Ba ƙananun maganganu ko kuma da waye da sauransu ba. Ya ce ya fita ne menene da talabil islam. Uridu an a'mura bil ma'ruf wa anhi. Sai umarni da kyakkyawan aiki, menene ya hani da mummunan aiki. Don haka aikinka na farko umarni da kyakkyawan aiki, hani da mummuna. Don haka ya kamata mu gyara zukatanmu kuma mu yi aiki domin mu yi islahan nafs awwal. Mu zama 'yan Shi'a na gaske, 'yan Shi'a na gari, 'yan Shi'a na Imam Hussein, ba 'yan Shi'a na program. Idan muka zama 'yan program da gaske, ƙarya muke wa kanmu. Mu ba Shi'a ba, mu ba sunna ba, ya zama ba mu da identity. At least su suna Shi'a, suna sunancin su, suna yi kuma suna jin daɗi. Amma yau yaran mu ko kuma wasu matasan mu daga kunya ma suke ji a can musu shi. Generation na nawa? Ɗan iska zai fito ya yi magana akan wannan hanyar sadarwa ya ce shi ɗan iska ne ko kuma ga abin da yake ko kuma shi ne kawai, amma ɗan Shi'a kana kore yaranka bayan ma a community ko unguwa ko a gida an san ku ɗan Shi'a, amma ba a abubuwan Shi'a, ba yi creating community da culture na Shi'a ba ko a gida ko a ina. Don haka gyaran kai ya kamata a fara yi domin kuma a yi gyaran al'umma gaba ɗaya. Ya kamata mu yi mu'amala da mutane, musamman ƴan uwanmu da Shi'a, bil ma'ruf, ta hanyar da shari'ar musulunci da addini ya koyar. Ana samun ikhtilaf, bambance-bambancen ra'ayi, amma dukan mu wa muka ce muna bi? Imam Ali muka ce muna bi. To shi kenan, me Imam Ali ya ce a nan wajen, ni da kai mun samu bambancin ra'ayi. Ya ce kaza, to shi kenan, mu bi. Dan me yasa muke so kullum ko da yaushe muna yin shi a mu ta cire munanan abubuwa da wasu wanda suke kuma ƴan uwan mu shi? A musulunci ma haƙƙin ɗan adam ɗan uwanka bai kamata ka furta abubuwan mara kyau. Bare ɗan uwansa ɗan shi a wanda za ku zo ku zauna a ƙarƙashin leman Imam Ali ko kuma wajen zaman Imam Ali ko kuma makamancin haka majalis. Amma ka zo kana faɗin abubuwa da bai dace ba a kan shi ko tsaka. Don haka abu ne wanda yana kuma wani abu tun daga sama kuma yana affecting wanda suke tafiya, kuma zai yi affecting na ƙasa. Don haka shi yasa ba za mu taɓa ci gaba ba kuma ba za mu samu gyara ba. Da kanmu za mu gyara, mu yi mu'amala da ‘yan uwanmu mu'amala na musulunci Da so da ƙauna da fahimtar juna. Bari manta ba, daga cikin haƙƙin ɗan adam a kan ɗan adam, aka ce ko ɗan uwanka ka ji warin giya a bakinsa, kamata ka masa ka yi tuhume shi, sai har ka gan shi da giya tukuna ka masa bayani akan giya haramun. Amma warinsa ka ji, ya kamata ka bashi benefit of that, maybe haƙorinsa ne ya kurkura baki. Amma mu me muke so? Ko akwai hadisin da shirarukum masha'una, abin da muke so, ai wane yayi kaza, wane bai da mutunci, ko wane kaza. Maimakon mu muna yin shi'a yau, ina ni Imam Hussein, wannan Ashuran me muka ci gaba? Shekaran baya me aka yi muna yi? Shekaran gaba me nake so ne? A yaranmu, a familinmu, a yayinmu, a iyayenmu, me muka ci gaba, me muka samu muka tafiya? Dan shi Imam Hussein ya fita. Amma in dan yadda muke rayuwa ne da abin nan, da bai fita ba, shi ma da ya zauna. Don haka ta wannan hanyoyin ne kaɗai in muka zauna da ‘yan uwanmu za mu gina wannan al'umma. Ko za mu gina insan alkamil, cikakken ɗan adam mabiyin Ahlul Baiti, kuma za mu gina al'umma fadila wanda wasu za su kalla su yi koyi da mu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi tayyibin tahirin. إلهي نسألك بحق الحق إليك محمد وعلي وفاطمة وحسن وحسين وتسعة المعصومين الحسين لقبول المجلس وإلى أرواحنا وأرواح الحاضرين ومن مات على الهدى والإيمان، إشفاء المرضى.